فلا هادي له، وأشهد أن لا إله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 27 ga watan Zulhijja, bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina da shekara 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 7, 2022 miladiya, daga masallacin tunawa da Sarki Musulmi Muhammadu Bello da ke nan unguwar Sarki, Kaduna, a wannan majalis da muke karanta littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi, ɗaya daga cikin manyan malaman a hadisi wanda suka rayu a ƙarni na 9 bayan hijira. Za mu tashi a Alkabiratun Rabi'a wa Sittun, kabira na 64, aziyatu auliya illahi salihin. Wannan babi zai magana akan daga cikin manya-manyan laifuffuka da akwai cutar da waliyan Allah, bayan Allah na ƙwarai. Cutar da su ba ƙaramin laifi ba ne. Duk wani abin da mutum zai yi ya zamo aziya ce ga bayan Allah na ƙwarai yana ɗaya daga cikin manya-manyan kaba'ira, wanda ko da mutum ya buɗe baki ya ce astaghfirullah, Allah ba zai karɓi tuban shi ba sai ya koma ya bibiyi wa'annan bayan Allah wa'anda ya cutar ɗaya bayan ɗaya ya nemi su yafe mai. Cutar da bayan Allah na ƙwarai yana iya kasancewa ta hanyar magana, yana iya kasancewa ta hanyar aiki, yana iya kasancewa ta hanyar zagi, yana iya kasancewa ta hanyar hantara, ta hanyar cin fuska, cin zarafi, yana iya kasancewa ta hanyar kallon banza, yana iya kasancewa ta hanyar ɗaukan dukiyan mutum ko dukan mutum ko cutar da shi ko takura mai ko ha'inta shi ko yaudarar shi. Duka waɗannan munanan ɗabi'u babu kyau, ko da dabba ka yi wa, ko da wani ɗan adam ko ba musulmi ba ka yi me, to ballantana kuma bayin Allah na ƙwarai, salihan bayi waɗanda a zahiri bayi ne na Allah na ƙwarai, baka san baɗininsu ba. Duk mutumin da ke tsaye da sallolin nan guda biyar ya zama bawan Allah na ƙwarai. Ana sallan asuba da shi a cikin jam'i, ana azahar da shi a jam'i, ana la'asar da shi, magariba, isha'i a jam'i, to ya zama waliyin Allah. Sauran abin da yake ɓoye ba wanda ya aike ka bincika. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, lalle duk wanda ya sallan asubahi, man sallar subuha fi jama'a fa huwa fi zimmatillah, fala yatlubannakum Allahu bi shay'in min zimmatihi, fa innahu man yatlubuhu Allahu bi shay'in min zimmatihi yudrikhu wala mahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallan asubahi a cikin jam'i, to ya riga Allah ya riga ya bashi amana, Allah ya riga ya bashi kariya, Allah ya riga ya bashi mafaka ta siyasa a Hausanmu na yau. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku yadda Allah ya neme ka akan cewa Allah ya ba wannan mutumin amana, ya bashi mafaka, kai kuma ka karya hurumin wannan amana da Allah ya ba da. Yanzu kamar mutumin da ya tashi ne ya je embassy ɗin Najeriya a America ko a Canada ko a Saudiya ko ma a ina ne, ya nemi visa, ya cika form da komai da komai, aka ba shi visa ya shigo Najeriya, to kaga yana da amana kenan. Duk wanda ya taɓa shi, to da akwai dokoki na ƙasa, akwai international law kuma waɗanda duk suka yi tattali akan yadda za a hukunta duk wanda ya taɓa wani mutum wanda ya shigo wata ƙasa ta hanya ta legal way, hanya da shari'a ta yadda da ita. To shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya sallan asubahi, to kaman Allah ya ba shi visa ne ya shigo cikinku, duk wanda ya taɓa shi vizar Allah ya taɓa. To kaga wannan wato sallan asuba fa kaɗai, man salla subuha fi jama'a fa huwa fi zimmatillah.
A cikin shari'ar musulunci ba da akwai ahlul zimma ba? Ahlul zimma su muke cewa kafiran mene? To su muke cewa kafiran amana ai. Man aza zimmiyan faqad aza Allah wa rasulahu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk wanda ya cutar da kafirin amana ya cutar da Allah da manzon shi. Ana mu contemporary rayuwa da muke ciki yanzu, rayuwar mu ta yau, me ake nufi da kafirin amana? Shine wanda aka ba visa ya shigo wata ƙasa. Inda wani ba Amerika zai nemi vizan Saudiya, embassy din Saudiya da ke Amerika, a bashi visa ya zo ya business a Jidda, ko ya zo ya business a Riyadh, ko ya business a wata ƙasa, ya shigo da visa ɗin Saudiya, embassy ne ta bashi, wani ya zo ya cutar da shi, to shi da Allah. Zimmatullahi kenan, man aza zimmiyan kenan, wanda ya cutar da kafirin amana. Yanzu mu a rayuwarmu kafirin amana shine wanda yake ba musulmi ba, ƙasar musulunci ta bashi visa ta yadda ya shigo ƙasan. Mu kuma waɗanda muke zaune da su a yanzu ba ana ce musu kafiran amana ba ne, waɗannan abokanan zamanmu ne. Mu ba mu muka ba su biza ba ta zama a Najeriya, su ma ba su suka ba mu bizan zama a Najeriya ba. Ƙasa ce ta haɗaka ta kowa da kowa ko to a zauna lafiya. To ana maka magana akan duniya kenan. To idan aka zo akan magana akan bayin Allah, bawan Allah shi yana zaune ne cikin amanar Allah. Idan ka ci zarafin musulmi da Allah kake. To shine wannan babi zai magana akan aziyatu auliya illahi salihin, cutar da bayin Allah salihai, bayin Allah na ƙwarai. Ina tsammani cikin ni yau ban zo da takarda ta ba, na san tawa takardan ta dan fita ku kyau, da akwai abin da ya goge a nawa kusan shafi kusan layi biyu. Dan yawanci na kuɗin mai arha ne, ni nawa ban zo da shi ba. Na ku kwafin da akwai wanda yake da shi ko? Na'am, Allah sa dai cikakken ne. Shi ma ɗin dai. To duk dai ɗaya ne. To la ba'as, in na duba nawa insha Allah sati mai zuwa a biya bashin inda aka tsallake. To ci gaba da karatun ya ce, yunadi munadin min qibalil arsh, wani mala'ika zai yi shela daga wuraren al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce, aina fulanun, aina fulan, ina wane, ina wane. Fala yasma'u ahadun zalika sauta illa wa tattaribu fara'isuhu. Babu wani wanda zai ji wannan kiran sai hantar shi ta kaɗa. A Hausa kenan. A ita wannan Farisa da ake faɗa a Larabci jam'in shi fara'is, nama ne da ke tsakanin kafaɗan mutum da ƙaranƙarman ko kuma ƙashin wuyan shi. Amma mu a Hausa in muka ce muna cewa hantar mutum ta kaɗa. To babu wani wanda zai ji wannan kira sai hantar shi ta kaɗa. Qala fa yaqulu Allahu azza wa jalla lidhalika shakhs, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa wannan mutumi, antal matlubu halumma ila al-ardi ala khaliqis samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala zai ce kai ake nufi, kai ne ake nema, a ka zo za a kawo ka hisabi wurin Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Fayashkhasul khalqu bi absarihim tijaha al'arsh, sai mutane kowa ya zara idanuwan shi zuwa wurin al'arshi a ga wannan mutumi da za a yi mai hisabi shi kadai. Wa yuqafu dhalika shakhsu bayna yaday Allah azza wa jal, wannan mutumi za a tsaye da shi gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yulqi Allahu azza wa jalla alaihi min nurihi yasturuhu min al-makhluqin. Sai Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya yi shela, kai za a yi wa hisabi kai kaɗai daga kai sai Allah. Bayan duk an zura ido a ga yaya Allah zai yi da shi, sai Allah ya saka mai hijabi, ya saka mai sutura ta haske, mutane ba za su ga me ake yi ba. Sun mai ƙulu lahu abdi, sai Allah ya ce ya kai bawana, amma alimta anni kuntu ushahidu amalaka fi darid duniya, ashe baka san cewa ina kallon abin da kake yi ba a gidan duniya? Fa yaqulu, ya ce bala ya rab, eh ya Allah. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce abdi, ya kai bawana, amma sami'ta bi niqmati wa azabi liman asani, ashe baka taba jin niqmati fishina wa azabi da azabata liman asani ga wanda ya saba mun ba? Fa yaqulu, sai ya ce bala ya rabbi, ya Allah na ji.
Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, amma sami'ta bi jaza'i, baka ji sakamako na ba ne, wa thawabi, da ladan da zan bayar, liman ata'ani, ga wanda ya mun biyayya? Fa yaqulu, sai ya ce, bala ya rab, na ji. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, ya abdi, ya kai bawana, asaitani, duk da ya kaji sakamakon da zan ba mai aikin ƙwarai da uƙubar da zan yi wa mai sabo, amma kuma ka saba min. Fa yaqulu, sai ya ce, ya rab, ya Allah, qad kana zalika, abin da ka faɗa na yi gaskiya, na yi, subhanallah, na aikata. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, fama zannuka abdi, fama zannuka al-yawma bi, ya kai bawa na, me kake tsammanin zan maka yau? Fa yaqulu, sai wannan bawa ya ce, ya rab, ya Allah, anta afuwa anni, fata na ka yafe min, laifi na yi, Allah ka yafe min. Fa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, abdi, ya kai bawa na, tahaqqaqta anni afu ank, kai yanzu ka tabbatar zan yafe maka bayan duka laifin da ka yi? Fa yaqulu, sai bawa ya ce, na'am ya rab, ya Allah, na tabbatar za ka yafe min, li'annaka ra'aitani 'ala al-ma'asiya, dan sanda nake saba maka kana gani na, wa satartaha alayya, amma ka rufa min asiri, ba wanda ya san na yi. Qala fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah mai girma da buwaya ya ce, qad afautu anka wa ghafartu laka wa haqqaqtu zannaka, ne maka afuwa, na gafarta maka, zaton da kai gare ni cewa zan yafe maka to na tabbatar. Khudh kitabaka bi yaminika, ɗauki littafinka da hannun dama, fama kana fihi min hasanatin faqad qabiltuha, duk aikin da kai na ƙwarai to na karɓa. To ai ba nan ba ne ma tukunna, saurara ka ji gaban. Wa ma kana min sayyi'atin faqad ghafartuha laka wa ana al-jawadul karim, duk kuma zunuban da suke ciki to su ma na yafe maka. Ilahana, ya Allah Ubangijinmu, laula mahabbatuka lil ghufran, ba dan kana son gafara ba ya Allah, ma amhalta man yubadiruka bil isyan, da baka jinkirtawa waɗanda suke gaggawan saba maka ba. Walaula afuwuka, ba dan afuwarka ba, wa karamuka, da karamcinka, ma sakantu, ko kuma ma sukinatul jinan, ko kuma ma sakantal jinan, da baka saukar da mutane a cikin aljanna ba. Amma saboda rahamarka da cewa kana so ka yi gafara shine yasa har ka ba mutane aljanna kuma ka gafarta musu zunubai. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya Allah lalle kai mai afuwa ne, kuma Allah kana son afuwa, muna roƙonka ya Allah ka yi afuwa a gare mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, Allah ya mana afuwa. Allahumma ya Allah, unzur ilaina nazarar rida, ya Allah ka kalle mu kallo irin na yarda. Wa asbitna fi diwani ahli safa, ya Allah ka tabbatar da mu a cikin rajista, diwan kenan. Allah ka tabbatar da mu a cikin rajista na mutane tsaftatattu. Wa najjina min diwani ahli jafa, ya Allah ka tseratar da mu daga rajistan mutanen da suke ma'abota jafa'i da taurin kai da kangara. Allahumma haqqiq bir raja'i amalana, ya Allah ka tabbatar da burace-buracenmu da fatan da muke yi. Wa hassin fi jami'il ahwali a'malana, ya Allah a duk halin da muke ciki Allah ka kyautata ayyukanmu. Wa sahil fi bulugi ridaka subulana, ya Allah ka sauƙaƙa hanyoyinmu da za mu bi don mu cimma yardanka. Wa khudh ila alkhairati bi nawasina, ya Allah ka kama kawunanmu, nan nasiya gaban kai kenan, Allah ka kama kawunanmu zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya. Wa fil akhirati hasana, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Wa qina azaban nar, Allah ka kare mu daga azabar wuta. Wannan addu'a da malam ya rubuta a wannan littafi, muna roƙon Allah dan tsarkin sunayen shi, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wa'annan addu'o'i. Shi ma malam da ya rubuta wa'annan addu'o'i, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa wannan addu'o'i a gare shi.
Malamanmu da suka karantar da mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa waɗannan addu'o'i a gare su. Sauran iyayenmu da magabatanmu duk da suka ɗora mu akan wannan hanya ta ƙwarai, wannan hanya ta neman ilimin addini da ƙoƙarin bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya tattara mu a cikin waɗannan kyawawan kalmomi, waɗannan kyawawan addu'o'i. Allah subhanahu wa ta'ala yana son addu'o'i masu kyau, yana son kalami mai kyau. Allah na son kalami mai kyau. A cikin Madina wata mata tana yin ruƙiyya tun zamanin jahiliya. Idan kunama ta harbi mutum, sai a kawo shi, sai ta zo ta tuf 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 ta tona ta tofa mai, tun ba musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, ku zo ku karanta min wai wannan ruƙiyan da kuke in kunama ta harbi mutum, ku zo mu ji me kuke yi. In dai ciki babu shirka, babu saban Allah, ku ci gaba da yi. Alkalamul hasan, ka faɗi kalma mai kyau, ka faɗi kalma mai kyau mai daɗi, tana da tasiri matuƙa gaya. Kalma mai kyau mai daɗi tana sihirce mutum. Na taɓa yi wani mutum nasiha, yana zaune shi da matar shi suna samun saɓani, yau babu yau akwai, yau babu yau akwai. Na ce me kai bawan Allah, bari ka ji yadda rayuwar nan take. Kaga idan matarka tana buƙatan abu uku, idan guda biyu ka samu ka kawo, sauran na ukun da baka samu ba sai ka cikashe shi da kalami mai kyau da lallashi da janyo ta a jiki, sai ta dinga jin tana cikin jin daɗi, ta fi matar mai garinku jin daɗi. Amma idan za ka bata duk duniyan nan, ka ce mata matsiyaciya, kin cika ci, kina cin irin wannan ne a gidanku, in duk duniya ka bata, wallahi baka bata komai ba. Amma in ka ɗan zo mata ɗan abu ɗan daidai gwargwado, ka ƙara da jin daɗi. Idan yara ne suke son wani abu, ka zo ka ɗan ba su ɗan kaɗan, za ka iya ganin ɗanka ya yi jarabawa ya ci na ɗaya, ka ɗan siyo ɗan sweet da ɗan biskit na ₦100, ka zo ka bashi, ka ƙara mai da addu'o'i da sauransu. To wallahi sai ya fi jin daɗi da kuzari da ƙwazo akan wanda idan ya ci jarabawan za a ce za a sai mai keke ko za a sai mai kaza ko kaza da kaza. Wannan abun da ka bayar, ka haɗa da janyo shi a jiki da lallashin shi da nuna mai ƙauna da soyayya, subhanallah, sai taimaka abin mamaki. Kalmomi masu kyau suna da daɗi, mu yawaita faɗan kalmomi masu kyau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin suratul Isra, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Ka ce wa bayina in sun tashi magana ba su ta faɗi yaqulu allati hiya hasanun, Allah ya ce, amma idan akwai hasan ɗin sai ya ce yaqulu allati hiya ahsan. In za ka faɗi magana da akwai alƙabih, da akwai alhasan, da akwai al'ahsan, to ka tsallake alƙabih, ka tsallake alhasan, ka faɗi al'ahsan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Za mu iya ɗorawa alkabiratul khamisa wa sittuna insha Allah. Tarikul jama'a fa yusalli wahdahu min ghairi udhr. Wannan laifi shine mutumin da yake barin sallan jam'i, shi ba ruwan shi, jam'i bai dame shi ba. Na'am.
Kafin a shiga kabira ta
65, na'am.
Wannan tarabi'a wa 60 ɗin.
Na'am.
Ba ƙasa sun ce asalin nuska ɗin. Nuskar da aka samu haka aka same ta.
Na'am.
Naƙasu a jiki.
Na'am.
Da ƙarshen ta salisa wa 60.
Da farkon rabi'a wa 60.
Yawa, rabi'a wa 60.
Na'am.
So suka ce hakan za a zauna da shi a cikin naƙasu har sai an samu nuska ta asali wanda aka rubuta, sannan a samu wannan gyaran. Amma ba ka ba, dukkan nuska haka ne. Kuma na bi na shiga shamila na duka haka ne.
Na'am. Ni tawa ka san ta musamman ce, ba fa irin taku ba ce. Tawa mai tsada ce, ban taba ganin irin ta ba. Eh, tana nan ta musamman ce sosai da sosai.
Aka zo da ita
Eh, yawa, in aka zo da ita, in dai na koma na tabbatar abin nan da akwai, dan ne ta tantama ne za a dawo karatu ko ba za a dawo ba, sai ban sa littafin a mota ba. Daga kuma tun da safe da na bar gida nake kai komo, daga can na taho nan ban koma na ɗauko littafin ba. To amma ala hal malam ka janyo hankali na kan wani abu, jazakallahu khairan. A tambihin da malam yi akan cewa ai da akwai abin da ya riga ya ɓace daga cikin manuscript. Manuscript shine al-makhtuta da ake faɗa da Larabci, ma'ana littattafan nan kamar yadda na faɗa, shi al-Imamu Zahabi mun yi bayani akan cewa ya rayu tun ƙarni na 8 zuwa na 9 bayan hijira. To wannan littafi kun sani lalle ya yi tsawon kusan shekara 500 zuwa 600 a rubutun hannu, ba a buga shi ba har sai a kusan shekaru 70 zuwa 80 baya sannan aka buga Kitabul Kaba'ir.
To a cikin rubutun hannu da aka samu akwai abin da babu. Kuma in kun kula, ai babin ya yi magana ne akan aziyatu auliya salihin. Kuma duk karatun da muka yi ba wata aya da aka kawo ko hadisi akan aziyatu auliya salihin. To ina babin kenan yake? Shine malam ya tambihi akan ai babin ya ɓace. To yanzu bari malam, bari a taimaka su su haɗa mana babin. Na'am. A wane ne zai kawo wata aya ta Alƙur'ani wacce take nuni akan hukunci ko kuma cewa laifi ne cutar da bayin Allah na ƙwarai? A ba mu wata aya. Wanda zai bayar ya ɗaga hannu tukunna, don in na ga alaramma ne sosai irin su sai na ce a'a, a'a, ai shi yasa ma ce banda kai yau, yau banda su Malam Umar, duk malaman nan nawa ba za mu yadda da nasu ba. Ina cikin ɗaliban makarantar? Na'am malam. Na'am. Na'am, wannan aya ta yi a cikin Suratun Nur a kissan hadithatul ifki. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah." A wannan aya ta yi dalili ne akan cewa cutar da bayin Allah na ƙwarai wannan laifi ne mai girma, saboda wannan aya ta magana ne akan an cutar da Sayyida Aisha radiyallahu anha, an cutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an cutar da Safwan ibn Mu'attil wanda aka zargi Aisha ɗin da shi. Don haka ayar sai ta magana akan lalle waɗanda suke so alfasha ta yaɗu a cikin muminai suna da azaba mayar daɗi a duniya da lahira. Ka ganin an samu aziyatu auliya salihin, kuma ma wato ayar sai ta magana akan an cutar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam da iyalin shi da sahabin shi. Malam, jazakallahu khairan. Inda ina da wani littafi kusa, amma duk da haka bari ne ma alkawari zan baka wani littafi insha Allah. Da akwai littafi da Dr. MT Suleiman ya rubuta akan Ahkamul Jana'iz, to zan baka volume ɗaya ne haka, zan zo ma da shi in ban manta ba insha Allah. A ai shi kaɗai zan ba, littafan nawa sun ƙare. Sai dai in za a yadda in shiga labararin malam in ta jidowa ina raba muku to, amma ni labarari na daga yanzu shi ke. Na'am malam.
Allah ɗan taimake mu da namban aya idan da wanda ya sani.
Na'am, da akwai zai iya sauran buɗe, amma namban ayan bata dai kai aya ta, bata kai 20 ba, aya ta 10 ne cikin Suratun Nur ne. A'a, ayan ake magana, lamban ayan. Lamban ayan bata wuci wuraren aya ta 20 ba. In an duba da Allah a sanar da ni sai a faɗa, saboda zai faɗa wa masu bibiyan mu. Ba wanda ke da Ƙur'ani a hannu? Na'am, ana dubawa? Waye dubo? Na'am, aya ta 19 ko? Yawwa, aya ta 19. Kana ji, aya ta 19. Akwai wanda zai ba mu wata ayan? A ba mu wata ayan mana jama'a. In muka samu aya biyu ya wadatar. Na'am malam. Masha Allah, Allahu Akbar. Allah saka ma da alkhairi. Yace, "Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq." Masha Allah. A nan ma mun samu aya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq." Wa'anda suka fitini muminai, ba su tuba ba, suna da azabar jahannama, suna da azaba ta kuna. To wa'annan ayoyi guda biyu sun isa, mun dan hada babin, sai mu samu hadisi kuma. Wa zai ba mu wani hadisi? Ko cikin Arba'una Nawawiya ai da akwai hadisai ɗaya ko biyu da zai dace da wannan babin. Ina hadisin "Man azali waliyan faqad azantuhu bil harbi" ko? Duk wanda ya cutar mun da masoyina, to hakika ne me shela ya zo mu yi yaƙi da juna. Akwai wani hadisi kuma da za a ƙara kawo mana?
Da akwai hadisin Abubakar radiyallahu anhu ko cikin Riyadus Salihin wanda Bukhari ya ruwaita cewa wata rana Abubakar radiyallahu anhu yana cikin Madina, ga Bilal, ga Salmanul Farisi, ga Suhaibur Rumi suna zazzaune. Bayan an yi sulhun Hudaybiya a shekara ta 6 bayan hijira, sai ga Abu Sufyan ya shigo Madina yana yawo. Sai su Bilal suke cewa ka amma ta kubban Allah ba su yi aikinsu ba, yanzu wannan tsohon kafirin yana yawo a gari. Sai Abubakar radiyallahu anhu ce kai, yanzu shugaban Qurayshawan kuke faɗa wannan maganan? Sai ya wuce ya je ya ce ya Rasulallahi, yanzu Abu Sufyan ya zo zai wuce da Bilal da Salmanu da Suhaibu, kaji kaji abin da suka ce me. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to matuƙar ka san maganan nan da ka faɗa ka ɓata wa mutanen nan rai, maza maza ka je ka nemi gafaran su Bilal da su Suhaib. Kaga fa Abubakar ne fa, kuma magana kawai yayi na cewa su iya bakin su, ai babba ko kafiri ne ba a sakin baki a kan shi. Amma yadda haka annabi ya ce je ka ba su haƙuri, kada zama ka taɓa zuciyan waliyan Allah. To ba a taɓa bayin Allah na ƙwarai, mutum ya kiyaye. Kalla duk wanda kaga yana kiyaye sallah to ka kiyaye kar ka cutar da shi, za ku yi shari'a a gaban Allah. Wannan ayoyi guda biyu da hadisai guda biyu da muka bayar misali sun wadatar insha Allah. To ina gani za mu iya ɗorawa kenan, an ɗan haɗa babin. Alkabira alkhamisa wasittun tarikul jama'ati fa yusalli wahdahu min ghairi udhrin. Babin da zai magana akan wanda yake barin sallan jam'i yayi sallah shi kadai babu gaira ba dalili, kawai ya ƙi yin sallah cikin jam'i kawai, shi kawai shi kadai zai dinga sallah abin shi. Ya rena jama'a kenan, ya rena limaman unguwarsu. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karbo daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara mai yarda, annan nabiyya, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam qala liqaumin yatakhallafuna anil jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da wa'ansu mutane da suke barin sallan jam'i, za a yi as-salatu, za a yi Allahu akbar, za a yi hayya ala salat, su suna zaune gida, su ba sa zuwa jam'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi, hakika na yi nufin zan umarci wani mutum sai an zo an cika masallaci, an daidaita sahu, an yi iƙama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to misali Abubakar shiga kai ka ba da sallah, an gama iƙama, to duk wanda bai zo ba zan gamu da shi. Thumma uharriqu ala rijalin yatakhallafuna anil jama'ati buyutahum, sannan in je in kona gidajen waɗanda suka ƙi fitowa sallah. Rawahu Muslim. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaltahiyanna aqwamun, la yantahiyanna kenan an samu kuskure ne wurin bugun, ba la yaltahiyanna ba ne, la yantahiyanna nunun ne ba lamun ba. La yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jama'at. Annabi ya ce wallahi waɗanda suke barin sallan jam'i su bar wannan mummunan ɗabi'a tasu ta barin sallan jam'i, aw la yahtimanna Allahu ala qulubihim, in ba su bari ba matuƙar ka bar jam'i to Allah zai shafe zuciyarka, thumma la yakunanna minal ghafilina, sannan mutum ya zo cikin gafalallu. Rawahu Muslim. To shi wancan hadisi da aka yi maganan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi niyan zai je ya kona gidajensu don ba sa jam'i, sai malamai suka ce to wannan ya nuna cewa wajabcin sallan jam'i, saboda ai a cikin gidajen da akwai waɗanda sallan jam'i ba wajibi ba ne a kansu, akwai mata akwai yara, amma saboda laifin iyayen har annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na kusa na yi, amma kuma saboda hikima ta shari'a sai manzon Allah bai yi ba. Domin inda a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙona gidajen wanda ba sa zuwa jam'i, wallahi da mun shiga uku, da yanzu an gama ƙona Kaduna. Duk wanda ya baka haushi kawai sai ka jira daga an yi iƙama bai fito ba sai ka cilla mai wuta ka ce sunnatun sunna ne, ba shi kenan ba, da yanzu an gama kona Kaduna kenan. To amma cikin ikon Allah, cikin hikima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce na so na yi amma dai ban yi ba. Don haka shi kenan in ka ga wani bai zuwa jam'i tsakaninka da shi wa'azi sai ka ƙyale shi, shi kenan ba a ce kai mai komai ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallama man taraka thalatha juma'in tahawunan, duk mutumin da ya bar juma'a uku saboda ya raina juma'an, saboda bai ɗauke ta da wani kima ba, juma'a uku ya bari don ba ta da wani kima a wurin shi, Kaga wannan fa kalma ce tahawunan, dan ya rena juma'an. Da akwai wanda uzuri zai iya zuwa me akan cewa har ta kama ya bar juma'an so ukun, tana iya kamawa, amma ba dan ya rena juma'a ba. Wani lokaci za ga 'yan agajinmu da 'yan sandanmu da sojojinmu da jami'an leƙen asiri, za ka gani wani lokaci akan sanya su kula mana da masallatai domin a samu a yi sallah lafiya, kada wani abu ya faru. To akan iya yin wani abu yakan iya biyo wa ɗan agaji, ya kasance wannan juma'a an turo shi duty Sultan Bello, wata juma'a an tura shi duty can, wata juma'a an tura shi. Ana iya yin rashin sa'a, yawanci bai aukuwa domin su kan sukan kula. In an san cewa an sa ka duty wannan juma'an, wata juma'an ba za a sa ka ba. Amma in aka zo tsautsayi ya gitto wa ɗan agaji har juma'a uku ana cewa ya tsare, ya tsare, ya tsare, haka zai yi haƙuri ya tsare ɗin. Domin Annabi ya ce ne tahawunan, wanda ya bar juma'an dan ya rena ta. Amma kai jami'in tsaro ne, idan ka bari wani abu ya zo ya faru, to sanadiyan sakacinka akan juma'a ɗaya da kai sakaci kana iya janyo kuma a daina yin juma'a har sau huɗu, har na wata ɗaya ko sama da haka, saboda sakacinka. Amma idan aka samu aka kiyaye, to sai ka gani an al'amura sun ɗore, an ci gaba. Ina iya tunawa wuraren shekara ta 2010, kusan shekara ta 2010 ko 2011, shugaban ƙasar Yaman yana ainihin gidan shugaban ƙasa na Yaman ɗin, ana cikin sallah aka harbo mai missiles, suna cikin sallah. Shi wannan shugaba ya yake da suna, wane ne, Salih something Salih yake, aka harbo mai missile yana cikin sallah, suna cikin masallaci ranar Juma'a. To hakan nan ya kasance ta jinya a Saudiya. Daga ƙarshe ma dai aka yi juyin mulki ƙasan, yanzu sama da shekara 10 ƙasar ta ƙi zama lafiya har yau, an koma komai ya rushe. To wa'annan jami'an tsaro suna da wannan uzuri, ana ƙarfafa musu gwiwa su sani idan kai ɗan agaji ne ko kai soja ne ko ɗan sanda ko wani jami'in tsaro da za ka tsaya ka kula da ainihin zaman lafiya na shugabanni da limamai da masallata domin a yi sallan nan a gama ta lafiya, baka samu juma'a ba, kana iya samun sama da ladan wanda ya zo sallan juma'an ma. Wanda ya samu juma'an kana iya samun lada ma fiye da nashi. Ka kwantar da hankalinka, hadisin na cewa tahawunan biha taba Allahu ala qalbihi, wanda ya wulaƙanta juma'a ya daina juma'a har juma'a uku, to Allah zai shafe zuciyar shi. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa qala man taraka al-jumu'ata min ghairi udhrin, duk wanda ya bar juma'a ba da uzuri ba, wala dararin, ba cuta ba makanta ba, ko ba haka ba? Me darar? Makanta. Gairu ulid darari ko cikin suratul Tauba, banda makafi. Ad-dariru shine al'a'ama, ad-dariru al'a'ama makahu, ad-darar al'umyu makanta. An gane Hausa? Dan ka ce min gairi menene aka ce? Wala dararin ka ce banda cuta, a'a darar makanta. Na'am. Kutiba munafiqan, to haka na'am, a'a wannan luga ce. Na'am. Kutiba munafikan, za a rubuta shi matsayin munafiki fi diwanin, a cikin wata rajista, la yumha, wacce ba a goge ta, wala yubaddalu, ba a misanyata. Wa an Hafsata radiyallahu anha annaha qalat, daga Hafsa Allah ya kara mata yarda ta ce, qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rawahul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalimin, zuwa sallan juma'a wajibi ne akan duk wanda ya balaga, ai ala kulli baligin, duk baligi. Fa nas'alullah at-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu jawadun karim. Muna roƙon Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, lalle shi mai kyauta ne mai karamci. Mu dora to. Shi ya kosa ya koma gida ko? A'a, ba tambayoyi ai. Alkabiratu sadisa wa sittun, kabira ta 66, al-israru ala tarki salatul jumu'a. Na'am, akwai tambaya. Na'am, na'am. Shi kuma fassaran la darra wa la darar, ba cuta ba cutarwa ko? Kaga can kuma ma'anan darar ya zo ma'anan cuta.
Ko ba haka ba? Kenan idan aka ce maka meye ma'anan darar, sai ka ce a sa ta a jumla. Eh mana, na ka ce maka malam meye ma'anan al'ainu, sai ka ce a sa ta a jumla. To in ba a sa a jumla ba, al'ainu yana iya ɗaukan kuɗi, yana iya ɗaukan idan ruwa, yana iya ɗaukan ɗan leƙen asiri, yana ɗaukan idanu, yana ɗaukan ma'anoni da dama. Na ka ce maka meye ma'anan ainu, ce samun ita a jumla. Yawwa, to yadda ya sa maka sai ka fassara me. Ka ce meye ma'anan darar, ka ce sata a jumla. Yawwa, kenan. Al-kabiratu sadisa wa sittun, kabira ta 66, al-israru ala tarki salatil jumu'a, dogewa akan barin sallan juma'a wal jama'a da jama'a min gairu uzurin, babu wani uzuri, shi ya daina zuwa jam'i, shi ba ruwan shi, shi ba ruwan shi da masallaci, duk sallar shi a gida. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce yawma yukshafu an saqin, a ranar da Allah subhanahu wa ta'ala zai yaya ƙauri. Ka bar ayar a haka, ayatu sifati ne, yaya take? Ba ma yadda za a yi maka ma tambayi yaya ɗin, saboda ba wanda ya taɓa ganin Allah, walantana ya faɗa maka yaya. Idan Allah ya ce yana da kaza ko ka bar shi a yana da shi, kuma kai imani da cewa laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, shikenan. To ranar da za a yaya ƙauri, wa yud'auna ila sujudi, a kira mutane a ce ku zo ku yi wa Allah sujada, fala yastati'una, wa'annan kafirai da ba sa sallah ba su iyawa, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla, idanuwan sun yi ƙasa ƙasa, kaskanci ta lulluɓe su. Wa arkanu yud'auna ila sujudi, alhali sun kasance a duniya ana hayya ala sala hayya ala fala, ba sa zuwa, wahum salimuna, alhali lafiyar su kalau. قال كعب الأحبار، كعب الأحبار يتي ما نزلت هذه الآية إلا في الذين يتخلفون عن الجماعات. Wannan ayan ba dan komai aka saukar da ita ba sai dan mutanen da ba sa zuwa sallar jam'i. Wa qala Sa'id ibn al-Musayyab Imamu tabi'ina, Sa'idu ibn al-Musayyab shugaban tabi'ai rahimahullahu ya ce كانوا يسمعون حي على الصلاة حي على الفلاح فلا يجيبون وهم سالمون أصحاء. Suna ji ladan na hayya ala sala hayya ala falah, ba sa amsawa kuma lafiyar su kalau. Wa fi sahihaini, a Bukhari da Muslim, anna Rasulullah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rantse da Allah da raina ke hannun shi, laqad hamamtu an amura bi hatabin, haqiqa na yi nufin in yi umarni da itatuwa, yuhtatabu, a je a yo itace, thumma amuru bis salati, ne umarni da sallah, fa yu'adhdhanu liha alaha, ay kiran sallah, thumma amuru rajulan fa ya'ummu an-nasa, in umarci wani mutum yi wa mutane limanci, thumma ukhalifu ila rijalin, ni kuma in tafi zuwa mutanen da la yashhaduna salata fil jama'a, ba sa zuwa sallah cikin jam'i, fa ahriqu alaihim buyutahum bin nari, in je in kona musu gidajensu da wuta. Wa fi riwayatil muslimin aidan min hadisi Abi Huraira, laqad hamamtu an amura fitiyati, hakika na yi nufin, in ji Abu Huraira kenan, na yi nufin na umarci bayina an yi jima'uli hazaman, su tattara mun itatuwa, kawuna na itace, min hatsabin, kan ice, sun ma'ati ƙauman, in zo wurin mutanen da yusalluna fi buyutihim, suka daina sallah a masallaci suka koma sai a gida, laysan lahum illa, ba su da wani uzuri, fa ahriqu alaihim, in kona musu gidaje. Wa fi hadha alhadith sahih, ka gani a cikin wannan hadisin ingantacce, wal ayatin lati qablahu, da ayar da aka fara kawowa farko, wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimuna. In kalli wa'annan ayoyi da wannan hadisi, wa'idun shadid, da akwai gargaɗi mai tsanani, liman yatruku salatal jama'a, ga wanda yake barin sallan jam'i, min ghairi uzurin, babu wani uzuri. Faqad rawa Abu Dawud fi sunanihi bi isnadihi ila Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Abu Dawud ya ruwaita cikin sunan da isnadi ingantacce zuwa ga, ko da isnadin shi zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sami'a al-munadi falam yamna'ahu itiyanihi udhr, duk wanda ya ji an kira sallah ya ki zuwa, ƙila aka ce wa mal udhr ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, me ya uzurin da zai hana mutum zuwa? Qala, ya ce khawfun, yaƙi, Aw maradun, ko rashin lafiya, lam tuqbal minhu salatu allati salla, wannan sallan in yayi ta ba a karɓa, ya'ni fi baitihi, wato ta gida. Wa rawa Tirmidhi an Ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu su'ila an rajulin yasumu an-nahar. Aka tambayi Ibn Abbas, wani mutum shi kullun azumi yake yi, wa yaqumul layl, duk dare qiyamul layli yake, wala yusalli fi jama'a, amma shi bai sallan jam'i, wala yujammi'u, baya juma'a. Faqala, sai ya ce, in mata hadha fa huwa finnar, in ya mutu a haka dan wuta ne. Sai mu tsaya a nan kenan. To insha Allah za mu tsaya a nan saboda muhimmancin babin da ake magana akan muhimmancin sallar jam'i. Za mu tsaya a nan, idan mun tashi mu ɗora a ƙara jan kunnen mutane sosai akan sallan jam'i. Kuma insha Allah idan da akwai tambayoyi sai a yi tambayoyi kafin mu tattara baki ɗaya insha Allah. Na'am, khawfun yaƙi. Na'am, khawfun yaƙi, ba tsoro ba. Wani sai ya ce yana jin tsoro ne ya kasa zuwa, da dan hadisin ya ce khawfun.
To ai idan kidnappers za su zo su kawo
Shi ma ya zama khawfun ɗin kenan ko? Sai shi ma yaƙi ne. Eh mana, tunda sun kawo hari ne. Na'am, bismillah. Na'am.
Maganganun malaman fiqh ya shiga cikin da suka ce tsoron kamar da malam ya faɗi, kamar tsoron kidnappers.
Na'am. Eh, tsoron masu bin bashi ba? Eh, na'am, na'am, na'am. Ƙwarai kuwa duk sun shigo. Na'am, barin haɗa tambayan guda biyu tun da ka taso. Bismillah.
Karatun farko da aka yi.
Na'am.
Wannan bawan Allah da ya je gaban Ubangiji ya amsa laifin shi.
Na'am.
Ya roƙi gafara.
Na'am.
Aka gafarta mishi.
Na'am.
Shin mutum ne koko idan ba mutum ba ne, wani halaye ne mutum zai yi ya samu wannan mukami?
Na'am. Masha Allah, jazakallahu khairan. Wannan tambayan rayayya ce sosai da sosai, akwai fiqihu cikin tambaya. Bari mu maimaita tambayan, amma bari mu fara amsa tambayan Malam Abdulrahman. Ya ce da akwai maganganu da malaman fiqihu suka kawo da dama akan uzurrukan da suke hana mutum zuwa juma'a ma. Kaga juma'a uwa uba kenan, ballantana kuma jam'i. Malaman fiqihu sun kawo ruwan sama na hana zuwa jam'i, taɓo da duhu na hana ruwa zuwa juma'a. Na'am, taɓo da ruwan sama na iya hana zuwa juma'a, rashin lafiya na iya hana zuwa juma'a, jinya, mutum yana jinyan wani nashi a cikin gida, matar shi ne, ɗan shi ne, mahaifi ne, wanda bai da wanda zai tsaya ya mai jinya, zai iya tsayawa ba zai je juma'a ba. Mutumin da yake gudun cutarwa, wani azzalumin sarki zai sa a kama shi ba gaira ba dalili, zai iya barin juma'a. Mutumin da yake gudun ainihin masu bin bashi za su iya ritsa shi su ce ai duk abin shi Allah kai mu ranar juma'a, ranar da zai fito, za su ritsa shi. Duka malamai suka yi magana wa'annan a azar za su iya zama uzurruka da za su hana mutum zuwa juma'a. Wato yana daga cikin abu mai muhimmanci da ya kamata mutane su sani, a malaman nan namu na fiƙihu da kake gani suna magana, ko da zan ce da muke gani suna magana, abu na farko suna da ilimin addini fiye da yadda muke tsammani, kuma suna da tsoron Allah fiye da yadda muke tsammani. Wani zai ga cewa ya ji tsoron Allah, shi yanzu yana da takawar da ta wuce ta mai risala. Zai ce nan wurin mai risala abin da ya faɗa kawai wannan ra'ayi ne, kawai ku bar shi da ra'ayin shi. Haka muke ji malam, haka muke ji. Kamar mai risala Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya rasu hijira tana da shekara ta 386, ita kanta risalan ya rubuta ta wurin hijira na da shekara 321. Risalan shekaranta 1122. Risalan ita kanta 1122. To sai wani kawai zai zo ya ce maka da Allah wannan ra'ayin shi ne, kawai ku bar shi da ra'ayin shi. Kai ka ce kamar yana magana kan wani dan daba ko dan tasha. To na farko ya kamata mutane su sani, kaga malaman nan na fiqh da kake gani, mutane ne waɗanda in ka karanta tarihin su zaka ji mutane ne masu matuƙar tsoron Allah fiye da yadda kake tsammani. Abu na biyu, mutane ne masu ilimi fiye da yadda kake tsammani. Na san da dama daga cikinmu da muke nan wurin mun ga littafai da aka ɗan rubuta 'yan shekarun baya kamar Hallul Masail da aka wallafa akan Ahalari, wanda mai Hallul Masail ya ƙoƙari kawo mas'alolin da mai Ahalari ya kawo, duk ya mammai da su zuwa ga aya da hadisi. Za ka ga littafin da Gumari ya rubuta, Abdullahi Siddiq Gumari, a mai suna Masalikud Dilala fi Sharhin Risala, wanda shi ma yi wa Risala sharhi, amma sharhin da ya mata, duk matsalan da mai Risala ya kawo zai kawo mata dalili guda biyu. Kowace matsala ɗaya dalilai biyu yake kawo mata. Haka yi farkon Risala har ƙarshen Risala. Ya ce wannan yayi ne a taƙaice, amma sai ya wallafa wani littafi, na manta sun littafin, mujalladi 7 ne. Shi kuma duk matsalan da mai Risala ya kawo sai ya mata ruwan dalilai illa ma sha Allah. To shine sai ya muktasar ɗin shi ya Masalikud Dilala, duk matsalan da mai Risala ya kawo sai ya kawo mata dalili biyu, ko aya biyu ko hadisi biyu ko aya da hadisi. Wanda daga baya muka ga cewa duka abubuwan da ke cikin littafan nan ba wai sarrai ba ne, ba kwatanci faɗi ba ne. Za ka ga yana da asali da aya ko hadisi ko fahimtar magabata, as-salafus salih, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina. Kuma wa'annan abubuwa guda uku da shi ne ake fahimtan addini. Cewa idan aka ce, "Malam, ya kake fahimtan in ka zo kan mas'ala ta addini, yaya kake yi?" Sai ya ce, "Ina duba aya. Idan ban samu dalilin ba a aya, sai in duba hadisai. Idan ban samu dalilin ba a hadisai, sai in duba maganganun malamai na farko." Kun san wannan maganin kuskure ne? Kuskure ne ka ce in na zo kan mas'ala ta addini zan fara duba ta a Ƙur'ani, in ban samu ba sai in duba a hadisi, in ban samu ba sai in duba a maganganun magabata. Ba haka ake yi ba. In za ka zo kan mas'ala, in har ka kai matsayin ijtihadin da za ka iya dubawan kenan, to sai ka tattaro ayoyin da suka yi magana akan wannan mas'alan da hadisan da suka yi magana akan wannan mas'alan da fahimtar magabata na ƙwarai akan wannan mas'alan. To idan ka cura su wuri guda, shine zai baka hukunci. Amma idan ka ce za ka ɗau aya, a to ai na ma samu hukuncin a aya, a to ba shi kenan ba, kawai sai ka koma ka zauna abinka. Ka ce yaya za a yi sallah, in ana sallah ya ake karatun sallah? Ka ce kawai ai na samu wa aya, ai shikenan, wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi bayna zalika sabila, shikenan, azhar din ma a bayyane zan dinga yin kayana, tunda na samu wa aya, ina ruwana da wani hadisi? To kaga nan matsalan ta zo, nan mushkilan ta zo, mutum ya zama dan Kala Kato kenan. Amma duk matsalar da ta zo gabanka ta addini, idan ka kai matsayin ijtihadi ne, to shine sai ka tattaro ayoyin da suka yi magana a kai da hadisan da suka yi magana a kai da fahimtar magabata, sai ka ga menene mas'alan. Amma idan baka kai matsayi na ijtihadi ba, irinmu irinmu da kake gani, to yadda za ka yi, sai ka je ka duba wai magabatanmu na ƙwarai wannan mas'alan me suka fahimta a kanta. Abin da suka fahimta, sai ka ɗauko fahimtar su, ka dawo ka ci gaba da bautawa Allah, sai ka zauna lafiya. Amma idan ba haka ba, to lallai da akwai mushkila mai tsanani sosai, domin yanzu matsalan shine wato aliya na fahimtar addinin, wanda mutum zai ce ya gama, ya yi digiri kan Islamic studies ko luga Arabiya, ya ce yana jin Larabcin da zai iya yin sharhin Ƙur'ani ko ya tafsirin Ƙur'ani ko hadisi gaba gadi. Yadda ilimi yake a yanzu, ilimi ya lalacen da wanda ya gama digiri kan Islamic studies ko kuma Arabic ba zai iya fassara Ƙur'ani ba. Ilimin ya lalace haka. Ga misalai muna ta bayarwa, kamar misalin na bayar ɗazu ɗin nan, addarar. In ka zo karanta addarar, zaka ce me? Cutarwa ko cuta. Darar kuma gashi makanta ne, kamar yanzu a cikin Suratu Tauba, a wurare biyu a cikin Suratu Tauba ya zo darar makanta ne, gairu ulud darari, makanta ake nufi. To da akwai waɗannan abubuwa wanda ya kamata ala amaliyat ne da za ta iya makkana ɗalibi ya iya fahimtar Alkur'ani da hadisi. In mutum bai samu waɗannan aliyat ɗin ba, abu na farko shine in aka tashi magana, wannan matsalan mai magabata na ƙwarai suka ce a kanta.
To madalla, ba laifi idan ka ga abin da suka ce, to sai ka ce to alhamdulillah, wannan shine fahimtar magabata na ƙwarai, kuma ga aya da hadisi duka sun tabbatar da wannan fahimtar. Ba fa kai kai istinbatin ba fa, kai kayi copy and paste ne, su suka yi istinbatin, kai baka kai matsayin istinbati ba. Amma wahamin da muke shiga ciki shine daga kaka ɗan ɗan nahawul wadihu da ɗan balaga da ɗan sarfu da ɗan menene, sai kai tsammanin ka iya ijtihadi. Wallahi ba abin da ka iya, nahawun ma baka iya ba. Sai ya ga hauma hauma ta zo ai ta ainihin haɗa faɗa. Saboda haka wannan mas'ala ta cewa malaman fiƙihu da suka kakkawo uzurruka banda waɗanda suka zo a wannan hadisi, duka uzurrukan da malaman fiƙihu suka kawo na rashin sallan jam'i duk suna da madogara na shari'a. Dalili, yawanci daga an ce dalili, me ake nufi da dalili? Zai ce ƙur'ani, hadisi, ijma'i, ƙiyasi su ne dalilai muttafaqun alaihi. To ƙur'ani da ka ce aya ta ƙur'ani dalili ne, me kake nufi da aya ta ƙur'ani dalili ne? Ka nufin nassi ne na ƙur'ani? Ko kana nufin zahir ne na ƙur'ani? Ko kana nufin mafhumul muwafaqa ne na ƙur'anin? Ko mafhumul mukhalafa ne na ƙur'anin? Ko dilalatul bayani ne na ƙur'anin? In ka kawo aya ka ja ka ce ga dalilinka, dalilin nakan nan zahir ne ko nassi ne ko muwafaqa ne ko mukhalafa ne ko dilalatul ko ainihin bayan ne? In ka kawo hadisi, nassin hadisi, shi wannan hadisin da ya kafa dalili da shi akan wannan mas'ala, nassi ne akan mas'alan ko zahir ne akan mas'alan ko mafhumul muwafaqa ne na mas'alan ko mafhumul mukhalafa ne na mas'alan ko dilalatul bayan ne na mas'alan?
Akarkallahu, ya yi nauyi da yawa.
Yayi nauyi da yawa? To malam ya ce ya nauyi da, amma abin da nake magana, idan har ba a fahimci abin da ne ba wannan, to dan Allah ko ku dinga bin malamai sau da kafa. Yadda mai Ahalari ya ce wal yas'alul ulama'a wal yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko to wallahi ku riƙe, ku tambayi malamai, ku bi malaman sunna wanda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku riƙe su hannu biyu biyu, ku fahimci addini akan fahimta ta sunna. Amma yawanci rigiman da ake zuwa, shi wanda ya kawo ayan ko hadisin ya kafa dalili da su bai san wannan ayar da ya kafa dalili da ita ba ma nassi ne ko zahiri ne ko mene, shi bai ma kawai dai rikicin duniya. Na'am, akwai tambayan Alhaji da ban amsa ba, amma malam zai tambihi akai.
Kafin Kafin ya yi.
Ko ita zaka amsa? Na'am.
Kafin aka je ga amsa wannan ne, akan wannan bayanin da malam ya yi, sai tunani ya zo min. Na farko tukuna, wato rainin ya kai raini, rainin ya wuce duk inda ake tunani. Nan da an raina malamai, ba mai manyan malaman ba ma na yanzu ba fa, tsofaffin malaman. Akwai baiwar Allah da ta zo ta samu wani babban malami, babban malami ne, ta tambaye shi wata tambaya wacce yake ya kamata ya amsa, sai ya ce mata, kina son amsa miki da abin da Allah ya ce da Qur'ani ko da hadisi?
Na'am.
Saurara, za ku je, za ku je, ku ya kuri.
In amsa miki da Qur'ani ko da hadisi, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma amsa miki da fatawan Maliku?
Na'am.
Kun ji abin da ya ce? Tambaya ta yi mishi, ya ce amsa miki da Qur'ani ko da hadisi ko da fatawan Imam Malik. Sai ta ce ka amsa min da fatawan Imam Malik.
Na'am.
Domin su fi ka sanin, don ya fi ka sanin Qur'ani da hadisi.
Na'am. Na'am.
To abin da ya sa na kawo wannan, za ka ga cewa kamar yadda malam ya faɗa, yaro ƙarami yana balagan ilimi sai ya zo ya walakantar da dukkan malamai, ya ce ba san komai ba. Don haka in Ƙur'ani na ga abu a Ƙur'ani ko na gani a hadisi, wallahi ba maganan wanda zan bi Ƙur'ani da hadisi. Wawa ne shafa baki. Domin Ƙur'ani da hadisi kai baka fahimce shi ba, karanta Ƙur'ani ma baka yi ba. Wani ɗalibin ilimi ya je zai munazara da ɗaya daga cikin manyan malamai.
Na'am.
Munazara wai zai yi muƙabala da shi.
Sai malamin ya tambaye shi, kafin mu yi muƙabala da kai, Allah madaukakin sarki yana cewa fawailun lil musallin. In ka zo kana karanta ta, ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa dhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. In ka zo fawailun lil musallin, za ka tsaya ne ko za ka wuce? Kawai tambayar ne mishi. In ka zo fawailun lil musallin, za ka tsaya ne ka ce fawailun lil musallin, ka tsaya a wurin, ka yi numfashi sannan ka ce allazina, ko za ka ce fawailun lil musallin allazina an salatihim sahun?
Na'am.
Amsar da ya bashi, ya ce wani lokaci in na zo nakan tsaya, wani lokaci idan na zo nakan wuce.
Na'am.
Malamin ya ce da shi, me yasa kake tsayawa, me yasa kuma kake wucewa? Wannan na muku magana, ni na shahada, wato na san malamin, na kuma san ɗalibin.
Na'am.
Sai ya ce da shi, a haka kawai nake wucewa ko kuma nake tsayawa. Sai ya ce, to ina baka shawara ka koma ka je ka koyi yadda ake karatun Alƙur'ani, maimakon ka zo za ka yi munazara da ni akan matsalar da kai kanka Ƙur'anin ma baka san inda za ka tsaya ba, baka san inda za ka wuce ba.
Na'am.
To haka yanzu haka muke. Akramakallah.
Na'am.
Jiya ina karanta wani littafi, wallahi na yi regretting amsa tambayoyi da nake fatawa da ake. Bai kamata ma mu amsa fatawa ba. Baka kai ba, kai waye, baka isa ba. Amma za ka ga mutum ya tsaya a talabijin ana mishi tambayoyi, yana ba da fatawa, yana cewa ni ina ganin kaza ne. Kai waye kake ganin kaza? To tunanin da na yi, na ce wannan ya ba mu dama, malam ka rubuta a diyarinka.
Na'am.
Mu saka ko dai 30 ga watan August.
Na'am.
Irin Talata irin wannan.
Na'am.
Mu zo a yi muhadara akan muhimmancin irin wannan abubuwa.
Insha Allah.
Sai mu yi muhadara maimakon karatu.
Na'am.
Sai mu yi muhadara sosai. Na san kafin lokacin littafin ma an gama da shi.
Na'am. Na'am.
Kafin a fara koma daga farko.
Na'am, insha Allah.
A duba date ɗin.
Na'am.
Amma kafin nan kuma sai mu yi tunani.
Na'am.
Abin da ya sa na ce kalmomin da kake amfani sun yi Tsauri da shi, saboda ba dukanmu ne ɗaliban ilimi na hakika, wannan ɗalibai ne na ilimi masu son a fahimtar da su kawai.
nauyi. Na'am.
Amma za mu gayyato limamai, mu gayyato ɗaliban ilimi, sai mu yi daura ta kwana 2 akan abin da ya shafi wannan.
Na'am. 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 Haka ne.
Sannan kawai magana, wane ne zai yi fatawa?
Na'am.
Wane ne ya kamata ya yi fatawa?
Na'am.
To in aka zo sai mu malamai ne dukansu.
Na'am. Na'am.
Sai a kawo ƙa'idoji wanda shari'a ta sanya. Ko ba komai, maganar mujtahidi mutlaki babu shi, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba.
Na'am.
A yanzu babu shi. A ce wani mujtahidi ne, dan inda da akwai, da waɗannan mazhabobin namu guda huɗu, da yanzu an samu mazhabobi guda 100.
Haka ne.
To amma tun da ba za ka iya kawo mana mazhaba ta biyar ba, to babu. Wannan ɗaya kenan. Na biyu, mujtahidi mustaqilli sai an yi da gumin goshi kafin a samu. Shi kuma ba zai zama cewa ma yana amsa fatawan ba.
Na'am.
Don sai ya san dukkan ayoyin hukunce-hukunce, ayoyin da suke da hukunci, sai ya san ayoyin da Allah ya soke su ba sa aiki, sai ya san dukkan hadisan da manzon Allah sallama ya magana masu hukunci, sannan sai ya san hukunce-hukuncen da ba sa aiki, sun tashi daga aiki. Sai ya san wuraren da dukkan malaman duniya na magabata suka yi ijma'i cewa wannan matsala ne, don ba zai kawo wani matsala, sun yi saɓani akan magana na biyu, shi ba zai kawo magana ta uku ya ɗora a kai ba. To kun ga wannan ɓangare ne na ilimi sosai. Saboda haka ba yadda za a yi mu zama mun zauna a cikin wannan hali da ake ciki. Yara ƙanana, kaga mutum ɗan ƙanƙanin mutum ya zauna akan kujera, wai ana mishi fatawa yana amsa, wai ya yi digiri na ɗaya, na biyu, na uku. Babu shi. Sai ka zama malami na fitar hankali kuma ka yi shekaru. Wata tambayar in aka amsa, yanzu tambayan da za mu amsa, wata amsa mutum fatawa a nan Kaduna, kana zuwa Enugu wannan fatawan ta tashi. Balantana ka tashi daga nan Najeriya ka koma wata ƙasar, fatawan ba za ta yi aiki a wannan ƙasar ba. Kowace ƙasa tana da nata. Akwai ƙa'ida da Ake sanya ana ce mishi masalihil mursala. Maslaha ce ƙasa za ta zauna ta duba, ta ce to mu muna da matsala iri kaza iri kaza, don haka mun yi constitution akan kaza da kaza. Wani sai ya zo ya ce ai kafirci ne, bai san maslaha ce sakakkiya ba. Kowace ƙasa tana da abin da za ta yi. Kwanakin baya can in ba ku manta ba, a Saudiya malaman Saudiya suka ba da fatawan mace ba za ta tuka mota ba. Saboda Allah, yanzu ka je Ingila ka ba da wannan fatawan ka ce mace ba za ta tuka mota ba? Ko a Najeriya wannan fatawan ba ta yi aiki ba. In wata matan ta zo ta maka overtaking sai kai mamaki. To kenan ashe akwai bi'a, akwai yanayi, akwai hali, akwai ɗabi'a. Amma ka ga ƙananan yaran da suke tasowa, kamar yadda Malam ya faɗa, mutum karatun ma bai iya ba, ya yi digiri amma ba zai iya karanta maka daga amma zuwa kul a'udhu birabbin nas ba, amma ya ce shi malami ne, kuma a lokacin yake zagin manyan malamai. So wannan matsala ce babba, shi yasa na ce a lura da ita. Sannan matsala ta biyu, afwan, wajen ka ce yau wayi ku shafa an saƙin matsalan wannan wuri, matsala ce babba wanda yake ya kamata mu komo ga tauhidi sosai. Akwai siffofi na Ubangiji, tunda Allah ya ce laisa kamisli shay'in, to ai an gama. Amma in ka ce ya Allah yake buɗe ƙwaurinsa, ya ƙwaurin Allah yake, to shine irin wannan Imam Malik ya ce a fitar da su, yan bid'a ne. Ya tambaya ne ya Allah yake daidaito akan al'arshin shi, ya ce to wannan ɗan bid'a ne, ku fita min da shi, zai kawo mutane shubha. Domin baka san Allah ba, baka san siffar Allah ba, to baka iya faɗan wani ɓangare na abin da kai baka san shi ba. Ya ce yana da shi, yana da shi, shikenan kawai. Kuma yanzu nan malam ya gaya mana kalman ain, ido. Al'ain shine wannan idan basira wanda muke gani. Al'ain yanzu muna da su a nan, suna nan, jami'an tsaro na ciki, jami'an ɓoye, sunansu ayin. Al'ain kuɗi da muke kashewa sunansa ayin. Ga kai muna cewa kan dutse, ko ba ka ba ne? So sai ka ce, sai ka siffanto dutse yana da kai irin naka. Wa taɓa wannan tunanin? Ba ma ce mun ce kan dutse, an san abin da ake nufi da shi. Ashe ba kai ne irin na da naka ba. To haka Allah maɗaukin sarki in ya faɗi siffa, ka batta kawai, kar ka yi bincike, sannan daga baya ka zo kana mata tawili ka ce barin kore ta. Wannan tambihin nake so in yi. Kuma tauhidi mun yi nisa da shi, shi yasa duka irin waɗannan abubuwan suka ɓace mana. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya saka malam da alkhairi, kai kuma ka rubuta saboda mu tabbatar maganan
Talata ta ƙarshe ta watan August.
Ya Talata ta ƙarshe ta watan August, saboda ba wa malam dama ya bincike sosai. In muka ga cewa dare tsakanin magariba da isha ba zai ishe mu, sai mu canja, mu sa lokacin da za a samu awa 2 don a tattauna kawai, don a wa mutane gama garin mutane gaba ɗaya su zama sun amfana, su san cewa waɗannan su daina bin yara ƙanana. Ɗazu ina jami'a, wata yarinya take tambaya na cewa shekarun da ta yi ba ta azumi, don mun yi magana ne akan azumi. Shi yana da yawa. Na ce to kun canja mana addini kenan, saboda da farko ya ce tana da ciki, watan azumi ya zo tana ciki, don haka ba za ta iya mai ba, ba za ta iya yin azumi ba. Sannan an gama tana shayarwa, wani azumin ya zo tana shayarwa, so ba za ta iya yin azumi ba. Sai malaman su ce ki ciyar kawai. To a cikin malamanmu na baya waye ya ba da wannan fatawa? Kai ba mai fatawa ba ne, haki ne. Za ka yi imitating ɗin abin da waɗansu suka faɗa ne. To kuma ba wanda ya faɗa. Sai na ce mata kin ciyar? Ta ce eh. Na ce kin ciyar da banza, kina sai kin zo kin rama azuminki, domin ke kina cikin in wannan rashin lafiya kike ciki. To Allah ya ce mai faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Malamai abin da suke cewa shine ko dai ki zama cewa kin sha azumi dan rashin lafiya karan kanki, ko kuma kin sha dan abin da dan wani abu ya sa kika sha. To in dan karan kanki ne rama zaki, amma in wani ne ya sa kika sha kamar dan cikinki ko ciki ko shayarwa, shine suka ce bayan kin rama shine kuma zaki ciyar.
To kun ga wannan ba a san wannan ba. Yanzu yaro ya je ya ba da fatawa. Na ce azumi nawa, wai ita bata san iya adadin shi ba. Na ce to shikenan, ba kowace mata na ce ta daina azumi kenan. Dan kullum za ta zama tana da ciki, ko tana ciki ko tana shayarwa, ko tana ciki ko tana shayarwa. Na ce gyatumarki ba ta aihu ba? Ta aihu. Ko azumi ko ba azumi ba, shayarwa ya same ta, ya ta yi? Sai ki duba ki ga gyatumarki ya ta yi. Kan ja muku lokaci sosai. Wannan shine tambihin da nake so mana domin mu gane cewa haɗarin da muke ciki yana da yawa. Wannan haɗarin da muke ciki shi sa duniyan ta lalace, kowa ya zama mai fatawa, kowa ya zama malami. Shikenan kai kaga yaro kankani ya hau kan tebur ko ya shiga cikin YouTube ya nemi wani malami ya ta zage shi, malam wane jahili ne, malam wane jahili ne, hukunci kaza bai sani ba, hukunci kaza bai sani ba. Abin da zan karkare da shi akan kallon, muna cikin magana akan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana cikin hadisul qudsi cewa azumi nashi ne. Haka ne ko? Na tambaye su wa yake da wa ya san iya adadin ladan azumi, dukkan suka min ittifaki cewa ba wanda ya san ladan azumi sai Allah. Wa ya san ladan mai haƙuri, wanda yake da haƙuri? Suka ce ba wanda ya san ladan mai haƙuri sai Allah. So kaga da azumi da haƙuri ba wanda ya san ladan shi. Tabbas Allah ya gaya mana cewa kenan azumi nashi ne, shi yake ba da lada. Sai aka zo maganan sitta Shawwal, sai aka ce idan kai azumi ɗaya na sitta Shawwal yana daidai da azumi 10. Azumin Ramadan da kai yana daidai da wata nawa? Wata 6, wata 10. Wannan guda 6 kuma yana daidai da wata 2. An ba wa azumi lada ko ba ba shi ba? An ba shi lada. Kuma Allah ya ce ladan ba wanda ya san shi, to don me kai zaka zo ka ba shi? Kai dai kai azumin ka kawai, kana neman lada a wajen Allah, shikenan. Amma wannan shi ya jawo su Imamu Malik da suka zauna suka yi magana a kai, kuma da suka ce suna gudun kar a riskar da shi da Ramadan. Ana riskarwan ko ba a riskarwan? Yau za a yi sallah, gobe sai ka ga wani ya zo, zo ka ci abinci, sai ce na azumi. Wani azumi nake yi? Ya ce na fara sitta Shawwal ɗina. Ana azumi, ana jin daɗin sallah, kai kaje kana azumi. So kaga abin da suke tsoro suka hango. Abu na ƙarshe, ko da ba komai kana da ilimin, shine abin da malam ya faɗa. Tsoron Allahnka da tsoron Allahnsu ya yake? Nan fa muka gani ana gwada ko? Nan gwamna ya kira wani a nan me yake da suna filin nan da aka gyara shi, Murtala Square. Wannan gwamnan mai ci yanzu ya kira shi ya ce to ina kake? Ce ya zo ya dan acaɓa mai keke napep, ya ba shi 1000, 100,000, ya ce ungo ka je ka biya ka bashi, sannan ka zo mu tattauna. Da ya je ya zare ya ɗauki 2,000 ya miƙa wancan, ya mayar da shauran ya soka aljihun shi. Da aka kira wancan aka ce kwana zo nawa ya baka? Ya ce 2,000. Shi kuma yana muna bayi 2,000. Ya ce kai nawa na ci ka bashi? Ya ce 100,000 ne. A kan dama yana ta zagin shi, ya ce ashe kai dama ɓarawo ne. So kaga idan irin waɗannan da suke zagin malamai ɗin ba su ne fa mu'amala ta kuɗi ta haɗa ka da shi, kaga yadda zai yi ya mutsuke idan shi. Saboda haka muna da aiki a gabanmu. Waɗannan yara da suka yi karatu ba karatu suka yi ba, sai mutum yana so ya zama shuhura, ya samu shuhura, sai ya zo ya zazzagi malamai, ya taɓa ɗan abubuwa, ya taka tobara, sai ya zo a taru a gabansa, sai ya ce shi ma yana da jama'a. So Allah ya sauka.
Wa alaikum salam. A'a, tambaya ɗaya ce da ta mana kwantan, ita kaɗai za mu amsa saboda yanayin lokaci. Tambaya ce guda ɗaya kuma amsar ta zan takaita ta a minti 1 insha Allahu. Cewa hadisin farko da muka karanta, wani bawan Allah wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai sa mala'iku a yi shela a ce ina wane, idan ya fito mutane kowa su kalle shi, za a yi mai hisabi, sai Allah ya sanya sutura ta haske ta rufe shi, ba wanda zai gan shi ya ga me ake mai hisabi a kai. Allah ya tambaye shi, kai ba kai kai laifi kaza ba ni na yi, me yasa kai bayan ka san na hana?
Me kake tsammani da ni? Ya ce, ya Allah, ina tsammanin za ka gafarta mun yadda ka rufa mun asiri a duniya ba a san ina saba maka ba, to hakan nan na san cewa za ka rufa mun asiri a lahira. Allah ya ce, to tafi, na gafarta maka zunubanka, ladanka kuma duka ayyukanka na ƙwarai na karɓa. Mai tambaya ya ce, wai wannan mutumi da za a kira, wai wani mutum ne guda ɗaya da sunan shi da sunan mahaifin shi cikin 'ya'yan Annabi Adam, koko da akwai mutanen da suka yi wani aiki waɗanda duk suka siffantu da waɗannan siffofi, su ma Allah zai musu irin wannan kira na musamman? Amsa shine ba mutum ɗaya ba ne, mutane ne waɗanda suka siffantu da wasu siffofi. Duk wanda yake da wannan siffa, Allah zai mai wannan kira na musamman, kuma siffa ce mai sauƙin gaske. Duk mutumin da ya mutu yana tauhidi, baya shirka, baya bid'a, sannan ko mutumin da aka san shi da riƙo da addini, baya bayyana saɓan Allah, ya mutu baya shirka, baya bid'a, kuma duk salloli kam da shi ake yi, la'alla shi ma ba malami ba ne, la'alla ma bai jin larabci, amma kuma ba za ka taɓa ganin shi yana abin asha ba. Ba mala'ika ba ne, la'alla yana yi ɗin kamar yadda ya zo a hadisin ya yi ɗin, amma ba wanda ya taɓa san yana yi. Kuma ya yi ƙoƙari ya riƙe aƙidar shi, bai shirka, bai bid'a, kuma ya riƙe kamala. Ba irin mutumin da zai zo yana saɓa wa Allah, kana ce mai ka bari ba, yana ce mai to ai Allah ya san ni a cikin zuciyata ina tsoron shi. Kuma ko kuma ya ce maka to ni ma nake saɓa wa Allah, in Allah ya ga dama ma sai na riga ka shiga aljanna, ko kana da ja. Wannan izgilanci ne ga Allah, izgilanci ne. Kana saban Allah, ai maka magana ka ce ai eh kai ma da baka yi, in Allah ya ga dama kuma sai ya na riga ka shiga aljanna. Allah yana cewa wanda yayi kaza yayi kaza zai sa shi a wuta, wanda yayi kaza yayi kaza zai sa shi a aljanna. Kai kana cewa kai da kai siffofin shiga aljannan, ni kuma sai Allah ya sa na aljannan, kai ya sa ka a wuta. Ayoyin Qur'anin kake murɗewa? To shine dai kawai duk mutumin da yake da kamala ta addini baya yin fito na fito ga Allah, yana saban Allah kiri-kiri. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai, ina shigowa an turo min wani message, ban sani ba ko ban da ni akwai wanda ya gani. Na ga kaman ana sanarwa gwamnatin jihar Kaduna ta ba da hutu gobe da jibi don aje a yi katin zaɓe. Ni kaɗai aka turo saƙon nan koko an sani? Don kan na sanar da abin da yake ba daidai ba. Na'am, da gaske ne an ba da hutu ɗin? Kai na sani mai aka cewa ya ce na faɗa zan kai zan nuna. Na'am, an sanar a rediyo? An sanar? To jama'a kun ji an sanar a cewa an ba da gobe ne da jibi ko yaya? Yau ne da gobe? Talata da Laraba kenan?
Yau da gobe ne 27, 28, 29. 27, 28, 29, kwana 3.
A'a, dama Juma'a ai hutu ne. So a so ai kawo kwana biyu ne, Laraba da Alhamis. To jama'a, kamar yadda dai kuka ji, ba ni kaɗai na karanta wannan abu da yake circulating ba a social media. Wasu sun ce ma an faɗa a rediyo cewa, na'am, an faɗa. Wa ya ji a rediyo? Kai ma ka ji? To cewa gwamnatin jihar Kaduna ta ba da hutu domin al'umma su fito su yi katin zaɓe. Saboda haka jama'a, a fito a yi katin zaɓen nan, musamman musamman a fito a yi. Idan da akwai mutumin da kaga cewa ya cancanta, sannan kuma ka zauna ka ƙi jefa mai ƙuri'a, wani maɓannaci ya zo yi wa al'umma ɓarna, Allah zai tambaye ka. Idan kuma wanda kake kyautata wa zaton ka zaɓe shi ya yi ba daidai ba, tsakaninka da Allah ba ka yi naka ba, ba ka fa da laifi wurin Allah. Da haka a fito a yi ƙoƙari yadda gwamnati ta ba da wannan dama, to jama'a su karɓi wannan dama da gwamnati ta ba da. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu tsaya. A yi haƙuri, mun taɓo matsaloli ne masu muhimmanci ya sa muka abun nan muka tsawaita, a gafarce mu don Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم.